Watakila duk waɗancan batutuwa da kai na yadda ake ci gaba da samun tsamin dangantaka tsakaninka da gwamnatin da kake ikirarin cewa kai ka kafa ta da hannunka. To sun yi wani kira irin na siyasa da zummar cewa ku taho a haɗu domin aiwa al'ummar jihar Kano aikin da kuke takamar cewa kuma idan kuka karɓi gwamnati shi za ku.
To, jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in fara wannan kashi na biyu da yi wa jama'a jihar Kano gaisuwa bisa ga muhimman mutane waɗanda muka rasa musamman a tsakanin nan. Akwai Ambasada Abubakar Bashir Wali, wanda tsohon alkali ne na wannan kotu da muke magana, Supreme Court. Musamman kuma na san shi yau da a ce na cikin alƙalan nan, muna ganin da abin da ya faru na ba a yi mana abin da yake na rashin adalci da bai faru ba. Muna addu'a Allah ya ji kansa. Akwai Mutari Zimit, wanda gwagwarmaya tun daga SDP tare muka yi da shi, kuma dukkaninmu mun fara wannan tsari na siyasa tare da Injiniya Magaji Abdullahi, shi ma Allah ya ji kansa. Mun yi PDM, mun taho har cikin PDP, duka muna tare da shi. Mutumin kirki, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Akwai Alhaji Sha'ibu Alasan Aibo na Kunci, shine jagoranmu a Kunci Local Government. Muna addu'a Allah ya ji kansa shi ma. Da wanda suka rasa iyalinsu, musamman matar Honorable Garba Iso da kuma Hamisu Dogon Nama, muna addu'a Allah ya ji kansu. Akwai abokin tafiyarmu Yahuza Tsoho Durum, wanda kantoma ne lokacin gwamnatinmu ta fari, kuma ya yi aiki, ya yi abubuwa waɗanda suke na taimakawa al'umma. Kuma dukkanin wannan abokan tafiyar namu, iyalansu, ne musu gaisuwa, kuma da jama'a jihar Kano gabaki ɗaya, musamman ganin duka iyalan nan wanda muka sani, 'ya'yansu da sauransu, duka muna tare da su. Muna addu'a Allah ya ji kansu. Na zo kan maganar ka ta, ka yi magana ne akan
Ta yi kiran da gwamnati ta yi muku da ku zo a haɗu.
To, ai mu a tafiyar mu, musamman ni, ni ne headquarters sulhu. Laifuffukan da wannan mutumin ya yi mu 1999 na zaɓe, 2007 da sauransu, in ba dan yafiya da sauransu ba, ai da tafiyar ma ba da bata kai haka. Saboda ita siyasa in kana yi, dole ka san mafiya yawan mutane ba mutanen kirki ba ne, da yawa mutane ba su da kirki. In aka zo irin waɗannan abubuwa na yau da yawansu. To kai kuma majority kake nema. Ba za ka ce kuma majority ɗin da ka ɗebo dukkaninsu dole yadda kake so su tafi haka za su tafi. To shi sa kowa ya yi abubuwansa, shi kenan sai a yi haƙuri, sai a tattara, sai a tafi. Amma dai babban magana, na san wannan magana ba gaskiya yake faɗa ba. Inda gaskiya yake faɗa ba rediyo zai tafi ya je yana son jawo hankalin al'umma ba. Irin abubuwa da wasu suka zo suke gaya min ya faɗa jiya, ya yi saɓani da abin da ya faɗa baya. Kuma abubuwa da yawa ni da nake gode wa Allah shine duk wanda zai faɗi wani abu, ba wanda zai tafi da niyyar ko da cewar hakkinsa ina guna ko na danne ko na yi kaza, babu shi. Ko kuma da shi duk yayin da yake ko a nan ko a wani guri zai iya magana da sanin cewar Rabiu Kwankwaso kuma yana da bakinsa shi ma. Wannan abubuwa na shine farkon sulhu.
Kwanakin baya aka yi ta fitowa da cewar su Kwankwaso, har hoto na ake rubuta a talabijin, amin a jarida. Ana ta analysis a rediyo da talabijin. Mun ne muke karɓar, mun yi shekara 4 muna karɓar kuɗin sanata, ina karɓar kuɗin fansho. Wannan mutumin tun da ya zo, ran da ya zo ran nan ya ce kar a biya ni kuɗin fansho. Amma kana ganin abubuwan da nake na zama na lafiya, bana kwana a waje, komai na kwanciyar hankali. Yanzu ya kamata duk a cikin duk wanda ya deputy gwamna da deputy da gwamna a jihar Kano, ba wanda ba a sai masa gida wanda doka ta ce a yi masa ba, dokar jihar Kano. Ba wanda ba a sai wa ofis ba, ba wanda ba a bashi ba, sai ni kaɗai ɗin da ka gani. Ko bata dame ni ba, saboda ban tagayyara ba, ina cikin rufin asiri, ba da su babu su. Kuɗi na ma na fansho na reka na bawa mutanen Kano a ƙara 'yan fansho. Tun da ya bar abin nan, ni ɗan fansho ne, amma ina ganin na samu wata dama wacce take na bawa jihar Kano. Ba na jin da wannan ya taɓa irin wannan. Saboda haka wannan ba abu ne, amma ina son nuna maka cewar kullum kwanan duniya a hanyar ɓatanci da cin mutunci da danna haƙƙi a wannan suke tafiya. Kuma abin nasu kamar hauka, dama ka san mahaukaci yau sai ce ya kaga kamar ya warke, gobe sai kaga ya sake ɗaukar wani layi. Shekaran jiya ya faɗi wannan magana, ni ma na ji an ce an faɗa, na gani a jikin wata jarida. Amma kana jin jiya abubuwan da ya faɗa. Jiya da mutane suka je gurinsa, ya ɗauka fa duka wa'annan mutane da suka je wurinsa duka nasa ne. Kwankwasiya ba haka take ba. In dai mutum ba mayaudari ba ne na ƙarshe kamar irinsu, in dai da jinin Kwankwasiya a jikinka, duk inda ka shiga ɗan Kwankwasiya ne kai. Magana ce kawai ta lokaci. A cikin wanda suka je a yau ɗin nan, jiya ne zuwa yau, wanda suka yi tunanin cewar Kwankwasiyan nan fa tana jininsu, wanda suka tuntuɓe ni ko suka tuntuɓi jagororin da namu, Allah kaɗai yawa ya san iyakarsu. Ka ga dai dubi barista Aisha Kaita. Ka ganta nan, ba ka ganta ba jiya a gurin? Ai jiya ka ganta ko? To ɗaya bayan ɗaya, in dai mutum ba azzalumi ne irinsu ba, maƙiyin al'umma, in ka je wannan gurin ma ba yadda za ka yi, dole ka fito a cikin ɓacin rai. Saboda haka muna godiya ga Allah. Daga baki ɗaya an yi zaɓen wanda suke ganin za su bari. Ai mun ci zaɓe a Kano. Kujeranmu ce. Azzalumai suka karɓe.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka yi batun hana gwamna fanshansa. Ana zargin ka da cewa watakila wannan abun da ake magana a gurinka aka gada, musamman ma da ake cewa rahotanni sun nuna gwamnan da ka gada a wancan lokaci shi ma baka ba shi nasa fanshon ba.
To, ko da yake da na zaci wannan gwamnan shi ya fi lalacewa ga baki ɗaya, amma yanzu na gane gara shi sau dubu da wannan mutane. Kuma wannan magana na hana shi fansho ba haka take ba. Lokacin da ni na tafi, ban yi doka ba, saboda duk na batta wasu su zo su yi, saboda kamar wannan, kamar wani yi wa kai wani abu ne wanda kake kai za ka ɗauki wani abu. Yayin da ya zo sai da shekara ta 2007 ta matso, ya ga kamar ba zai ci zaɓe ba. Aka tafi a guje aka yi doka, a saiwa gwamna kaza, a saiwa gwamna kaza. Wannan an yi. Wasu suka ce nemi fansho, abokanmu wanda muka yi zamani da su 99, 2003, wanda kuma suka zo suka same shi. Da yawa daga ciki suka je har zage-zage da yake ne, ka san in kuka yi abu iri ɗaya da mutum aji, ko ka girmi mutum ko ya girme ka ko ya kuke da kun zama abokai. Suka matsanta. Abba gashi na zaune, shi na sa ya cike fom, saboda shi ma PA ɗinsa ya rubuto mu. Aka cike. Suka je. Duk abin da za a yi an gama komai da gida da ofis da komai.
Duk su Abba gashi na zaune, duk sun je sun yi identifying, Ministry of Works ta yi costing, komai ya yi. Biya kawai zai yi, sai ya ce an ya bani zan ci zaɓe da shi 2011. Saboda haka sai ya ƙi yarda. Ina hawa gwamna sai aka kawo min ƙaton fayil wanda ya gina wannan gidansa da yake ciki. Kuma dokar dama kamata ya gama ni in gina masa. Ya yi ofis ɗinsa, duk wani abu da yake so gwamnati ta yi mata shi duk ya yi wa kansa. Ina zaune sai ya zo ya ce a bashi kuɗin fansho. Sai na ce to yayi applying, doka ta ce a nemi gida, doka ta ce a nemi ofis, doka ta ce kaza, ya nema. To ba dama ya applying. Na ba da izini, na ce a je a yi, kuma ba na son kama suna. Ka san in kana a fada akwai mutane da yawa waɗanda suke wani abun za ka ba da izini sai daga baya za ka gane. Duk wannan abubuwa ya yi wa kansa, babu wani abin yi.
Ya hutashe ka ma kenan.
Ya hutashe ni. Ya yi wa kansa komai. Amma sai da aka kawo fayil aka rubuta na AT Gwarzo da ya applying yana gwamnati. Ya ce da ni da kai ba mu cancanci a bamu gida da kaza da kaza ba sai mun gama. Amma fa shi ya yi wa kansa, amma ba a yi wa AT ba. Sai da muka zo gwamnati ya kawo min takarda, na ce na ga fayil ɗin, na ce a bashi komai da komai. Ni na biya a AT, ni na biya a Magaji Abdullahi abubuwan da ya kamata a wannan lokaci. Shi kuma dama tun da muna tare da, tun da muka bar gwamnati ni ba a yi mun ba, amma wa deputy na. An ba shi gidansa, an ba shi ofishinsa. Saboda haka yanzu kowa da ka sani ba wanda bai samu wannan doka ba. Inda wannan 'yan majalisar sun san abin da suke da impeachment ɗinsa, cire shi za su yi, tunda dokar majalisa ce. Ba za a doka gwamna ya ƙi yi wa, ya ƙi, is impeachable. Kamata su cire shi. Amma ba za su iya ba, duka kowa abu ya rima a sha kiɗa.
To wai batun wannan tayi da aka yi maka, za ka karɓa, ba ka ce komai aka yi ba.
Shi da ke gaya maka yaudara ce, baka ji ba ne? Abin da ya faɗa jiya na zo a yi sulhu ne?
To amma ka ɗan gwada zuwa mana ka gani.
Je ci. Ka gani? Ai ba da gaske yake ba. Ai yaudara ce, ka san mutum ƙarya da munafunci mai yawa. Sai ka ga duk wannan magana tana dukan wannan, wannan tana dukan wannan. Duk wannan hirar da muke, da wacce muke da ku ba, da wacce na yi 1990 waye. Duk ka ɗauko su ba za ka ji kalma ɗaya ta yi karo da wata ba. Na faɗi wani abu jiya, na zo na faɗi wani abu daban. Saboda gaskiya Bature ya ce is constant. Kullum a tsaye take. In dai za ka faɗi gaskiya to ba za ta canza ba. Saboda haka duk wannan abin da ke faɗa kawai yaudara ce. Shine na gaya maka a yi cewar ba zai nemi sulhu ba sai ya zo ran da zai tafi, kowace rana ce ya yi da na sani ina ma na yi hand over 29 May. Sai ya zo ya ce ina ma Supreme Court ta cire ni. Domin kullum daɗa yi zai kullum yanzu abubuwan da ya jiya na farfaɗan maganganu na ƙarya na ƙaharu da abubuwa waɗanda suke.
Your Excellency, shugabanni ai ba a ce suna ƙarya ba.
To da gangan suke. Ko? Ba sa ƙarya sai da gangan suke.
To an yi batun cewa kuma idan ana irin wannan maganganu lokacin da kana mulki, su suka san ka saboda kana da son kanka matuƙa. Shi ne ma ya sa irin wannan al'amura suke faruwa. Wasu abubuwan kai ne ka shuka, kuma sai yanzu da ka bar gwamnati kake girbar su.
Su na shuka ai. Ai su na shuka. Son kaina ne, duk na shuka su. Ga su nan suna ta yaɗo, suna ƙasaita. Ai mun faɗin magana wawa ne, ai mijinta ba wawa ba ne. Mutum da an maka komai a duniya. Duk cikin wanda suke wannan magana, watakila daga mahaifinsu sai ni abin da na yi musu a rayuwa, na inganta rayuwarsu. Amma sai mutum ya fito ce wai kana son kanka. Banda 'ya'ya ne? Banda 'yan uwa ne wanda suke so wanda za su iya? Wannan duk kaka dubu bai haɗa mu da su ba. Ba dangin iya ba na baba. Zo ka yi kurum. Shi ne son kai. Ai duk wannan maganganu ka ji su daga gurin ta, shi nake gaya maka a yau, shi ne nake gaya maka irin wannan maganganu. Ai bai kamata ma a amsa ba. Bai kamata a ƙyale jama'a su yi alƙalanci. Duk wanda ya ce ba a yi maka komai ba, ni kaina nake wa. Jan jama'a nan ba akwai abin da aka yi na sirri ne? Ai ba sirri ake ba.
Mutum ya zo ya ce Kwankwaso baya son sa, wasu ma dariya fa ake musu. Shi ne ai babban abin da yake ɓata mini rai. Mutanen mutumin da kake so ka ji ana cewa da shi maci amana. Zai wuce a unguwarsa a yara suna kiransa masa ɗan murya. Yana waiwayawa ya ga ko da wani ake, ya ga da shi ake. Da 'ya'yanka da surukanka da komai, sunanka maci amana. Ko ba za ka iya hana ba domin haka ne. Wanda ya taimake ka ko yaya ne, kai bakin iya iyawarka. Kar ka tafi ka je kasuwa kana ɓatanci. Yanzu kamar shi ina zaune a kan kujerar gwamna wanda kowa ya san tarihinta a jihar Kano, a Najeriya ma. Mu biyu ne muka ba deputy gwamna. Duk cikin mu ba wanda ba da na sani. Ya kashe wa duk wani deputy gwamna kasuwa. Yanzu an kusan kaiwa sai wawa sai mahaukaci zai ba deputy gwamna saboda su. A haka ake a halin yanzu. Mutanen daban da kansu ba abin da suke so. Ga su Dr. Dangwani nan, duk wani budget da muke tun 1999 su suke yi. Duk a cikin su ba wanda taɓa kawo naira ɗaya. Ko dan kansa, ko dan iyalinsa, ko dan abokansa. A yi zaɓe, a yi wa haka muke ta kyauta. Amma sai mutum ce Kwankwaso yana son kansa. Ai mahaukaci akwai suka, sun rasa abin da za su faɗa ne. Gobe ma za su fito da wani abu. Ni da nake siyasa, alhamdulillah. Shekara da shekara. 99, 92 da zama deputy speaker zuwa yanzu. Saura kaɗan ta cika shekara 30. Duk abin da suka faɗa sai an musu dariya. Gashi ba sa so na, amma abin da suka faɗa, wani fa wanda da yawa suka je yana kiran ni ba a so na, sai mutum ya ɗaga kai a kalli irin gidansa. Sai ya ce ba ya so na, ba mu samu komai ba, sai ya ga ofis ɗinsa. Sai ya ga 'ya'yansa, wannan ya dawo daga America, wannan ya dawo daga Ingila, wannan ya dawo daga ƙasashen duniya, ana ta abu, arziki ya samu. Amma kuma ba Kwankwaso baya so, ai bai buɗe mana komai ba. Duk tsiya muke yi. Kai ka zo ina jin ko abincin ran nan baka ci ba. Amma kaga arziki maya maya ko ina. Amma ai baya so na. Kuma dukkanin so nake su samu nasara. Don bata shafi ta ba. Amma ba haka ake samun nasara. Shine baƙin ciki ne. Duk wanda ka yi wa alheri, aka ɗaga, aka ɗaga, aka ɗaga, ka kai ƙololuwa, sai ka tafi kuma kana saran wannan mutumin. Duk wani mai hankali mai daraja in ya ganka da alheri a gurinsa ɓoyewa zai yi. Wa yake da wani lokaci a rayuwarsa nan gaba da zai yi abin da muka yi musu? Ai babu shi. Ba ma damar, babu ma lokacin. Tunda kowa nan da yake kusan shekara 60, sai kuma irin su 80 kaɗan ne babu. Yaushe kake da wani lokaci za a zo a yi maka wani abu? Kuma duka irin wannan cin amana ita ce ta yanzu ta shiga ta ɓata tsarinmu, ta ɓata al'adunmu, ta ɓata abubuwa da yawa. Mutane suna ganin mu su ne mana dariya. Kuma wasu suna nan dole suke so a haka suke so saboda ƙiyayya mu zauna a haka. Muna yawo ana ganin mu ta fuskokinsu. Fuskar cin amana, fuskar kwasa abubuwa marasa kyau wanda ba a san mu da su ba da. Da Bahaushe ɗan kudu ma son sa yake saboda adalci. Gani ake in ya samu shi kenan zai raba, zai yi rabo na gaskiya, zai yi tsari na gaskiya kuma zai kare. Shi sa wani sai ce zo ka yi. Amma yanzu kaga mun lalace. Ba mu san yadda Allah ya kawo mana wannan zamani ba. Wanda ya taimake ka shi za ka zo ka zare takobi sai ka kashe shi, sai ka sassare shi. Kuma da yawa ba su kai ƙarin inda fa ake tsinko abu tudu ne da shi. Tudu. Kai baka yi haƙuri ba kana ɗan wada. Abin yana can sama fa za a tsinko. Mai tsinkowa yana baka kana sha har ka kai ka balaga kake ganin za ka tsinko. Nan ko ba ka kai tsawon ba. Shi kuma kana sare maka ƙafa kar ya samu. Saboda haka a mutuwar kasko. Wannan al'ada tamu da inda muka sa gabanmu abin haɗari ne. Allah ya baka in yi murna shine rayuwa. Allah ya baka in yi addu'a Allah ya ƙara maka shine rayuwa. Amma yanzu inda muka zama, ni kan samu, kai kar ka samu, duk mu haɗu mu zama kasko mun fashe.
Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wataƙila yanzu a halin da ake ciki da kuma hasashen da wataƙila kowa yake na makomar Kwankwasiyya, musamman da ɓangaren hamayya suke ganin sun tasamma wani yanayi na yi muku ɓarza irin ta siyasa, musamman idan aka yi la'akari da jigajigan jam'iyyar ka ta PDP Kwankwasiya da suka fice suka shiga cikin waccan jam'iyya ta APC. Shin baka ganin wannan wani lamari ne babba wanda dole zai ja ka zuwa tafarkin kwanciyar giza ka sake shiri?
To, yaƙin nan da ya daɗe ana yi. Akwai sanda shugaban ƙasa ya zo aka zuga shi aka ce ai Rabi'u Kwankwaso matsala ne. Ya turo nan garin by all means. Su Ambassador Pindar sai sun ƙwace jam'iyya. Aka je aka zuba maƙiya. Waɗansu masoya ne amma maƙiya suka sa su sai sun ƙwace jam'iyya. Kana nan fa aka je aka yi ta gumurzu, duk muna kallon su. Wata 3 yayi ana ji kamfin dare je ga Yar'adua cewar in ma za yi zaɓe Kwankwaso ne zai ci. Ya ce to me kake so ƙari, aka ƙara man lokaci. Ya sake koma ya ce da Yar'adua in kuma muka yi sake zaɓe. Ce kai Kwankwason nan ibilishi ne ne? Ku je mana a je a yi zaɓen, ku kuka ce za a yi a ban masa jama'iyya haɗari ne. Kuma kun ce kun je kun abin nan, kun zo kun nemi ƙarin lokaci an baku. Haka zo aka yi zaɓe a nan. Duk su suka sa ma delegates. Lokacin nan manya-manyan 'yan siyasa ma masu daraja. Lokacin ministocinsu biyu. Lokacin mutane ga su nan. An yi so nake a zauna a yi gumurzun. Amma kana gani daga zuwa waɗansu tsallaka katanga suka aiko. Haso ne su zauna a ciki a yi zaɓe. In Allah ya ba su na yarda, in Allah ya ba mu na yarda. Mu yanzu ba mu da wata rigima a PDP. In ma an samu rigima sannan na shigo ne suna zaune kafin su gane cewar tunda su ba sa son a yi sulhu. Mukaman nan na gaya musu lokacin ma da aka yi wannan rigimar lokacin barista a former commissioner na education Faruku Iya. A lokacin duk ba 'yan gidana ba ne, duk ɗauka ne na basu. Duk 'yan gidan Rimi ne, 'yan gidan Aminu, 'yan gidan duk na ce ku je ku ɗauka. Me za ku yi? Na ce da ku zauna tun sai da na gaya musu na basu, ce ku zauna duk mu mu haɗa kanmu mu yi. Tun da ni nasara nake so, ba na so in shigo guri a faɗi. Kuma kowa yana da muhimmanci. Kowa ya ce shi bai yarda ba. Ni an ce zo in ɗebi 51 cikin 100. Suka ce duk ba su yarda ba, ko ma sun jama ba za a bani ba. Wannan ita ta sa wasu suka bari suka tafi. Saboda dole sai da jiha shi sa muka aka sa caretaker. Amma local governments ba mu taɓa ba, kuma an ce mu taɓa, ko ɗaya ba mu cire ba.
Amma ca suka yi a kasa uku ka ɗau ɗaya.
Waye gaya ma?
Tun da tsagi uku ne ake ganin kamar yadda lamarin yake.
Ni tsagi uku ne, tsagi ɗaya ne, ni kai ka san Kwankwasiya kuwa? Wai tsagi uku. Waye gaya ma Kwankwasiya tsagi uku ce? Wai ina PDP a tsaga uku, waye ragowar biyu? Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke mutane ba sa kula da tarihi. Ni ba na rigima da kowa yau ɗin nan, duk wanda ya zo mu yi siyasa mu yi da shi. Siyasa kasuwa ce, ba za ka ce wanda yake son ka sai shi kaɗai zai zo ko wanda baya son ka ba zai zo ba. Kowa izo wannan kuma niyya ta alheri da inda muke wa mutane alheri ita ce ta sa ka ga duk ƙulle-ƙullen sharri in an yi shi ba za ka ga kamar bai tasiri ba. Ba shi da tasiri. Saboda babu hakkinsu a kaina. Duk cikinsu wanda zai tashi yanzu ya ce shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne kaza. Don ka zare Kwankwasiya a jikinsa. Saura nawa?
Akwai daga cikin muƙarrabanka waɗanda suka bar tafiyan nan a wancan karan. Mun jiyo shi a jiya yana cewa shi wanda ya fita a jiyan ko kuma shekaran jiya dama sun bar shi ne sun ajiye shi ya musu ɗan wani aiki kafin ya dawo cikin jam'iyyar APC.
Ai kaga sun wulakantar da shi. Ai ba su yi masa adalci ba. Ai wannan ba adalci ba ne.
To wai baka tunanin kuma anya kuwa babu wasu ma'aikatan nasa har yanzu a ciki waɗanda ba su kammala nasa aikin ba?
Wancan ma'aikatan me suka yi ballantana na ciki? Sai ta zama mana. A nan gurin ba za ka taɓa jin an ce a je a yanko ƙafar wani ko a je a tsiyata wani ko a je a yi ba. Kowa ya zo nan hira ake nan nake zama, in ba mutum ne ya ce ni ina son ganin ka ba za ka bata shi ba. Duk abin za a faɗa a faɗa a nan. Mu ba na muke da abin nan ba. Shi sa duk wannan ka tafi ma kana niyyar sai ka gurgunta Rabi'u Kwankwaso, kana ina son kana da wani sirri ko wani abu. Ba ni da wani sirri domin ni ba wani sirrin da muke da su. Ba wanda muke shirya mu cuci wani. Ba wanda muke shirya a cuci gwamnati. Ba ruwan duk wani abin da ka gani inda ka ga muna zaune muna hira haka muke da su.
Za mu sake dawowa wannan batu an jima kaɗan da ma batun zaɓukan da ke tafe. Amma akwai wani muhimmin batu da ake son ji daga gare ka, shine batun cewa akwai fa gani da kake ci gaba da yi har yanzu. Wai wala Allah ma nan gaba jam'iyyar can dai da ake ta guduwa daga cikin rumfarka ana tafiya, kai ma za ka iya waye gari a ganka a ciki saboda buƙata ta neman takara a zaɓuka masu zuwa a nan Najeriya. Ga wuri ga waina, me za ka ce ga wannan batu? Gunaguni ake ta yi a ƙasa, amma mu ji daga bakinka.
Me gunagunin, me ake cewa?
Cewar kana buƙatar ku tsaya takarar shugabancin Najeriya amma a jam'iyyar APC.
Ni ne nake na so ko kuwa ne ce na so na yi a can?
Cewa
Kai shi wannan na abin nan. In wani ne ya gaya maka yana so, to wannan bai zo ba. Ni kuma ina jama'iyya, ina jama'iyya ne sai da wani babban dalili wanda ya taso zan ɗauki mataki.
Wai raɗe raɗi ake kana taɓa
Wannan raɗe raɗi saurin me kuke yi? Ai sai ku bari raɗe raɗi ba za a rasa wannan daraja ce da girma. Wasu da yawa za su ce an zo suna magana da ni, wannan ma tana tsorata waɗansu saboda su gani suke yi in na shiga wurinsu dole su tarwatse saboda ƙiyayya. Wasu suna ganin ya kamata in zauna a nan, waɗansu wanda suke a nan ɗin kuma suke ciki suna ganin ko za su yi mana wayo ko za su yi mana ƙwace. Wannan ba zai yiwu ba. Wannan kuma ita ce take ta sa daraja. Da sanda muke zama ma ja igiya, ja igiya, ja igiya. Yanzu babu wani jan igiya ai. Ba wani jan igiya. Su ne za su zauna su ta ɓata kansu lokaci, su ta yin baƙin ciki, su dinga faɗa da bango da ba za su iya ba. Irin wannan abubuwa ne wanda suke marasa kyau. Ko da muka dawo PDP ba abin da ban yi ba dan zauna. Na je gidan Shekarau, na je gidan Aminu Wali, na je gidan wannan, na je gidan wannan. Amma kowa baya so, ko ba ɗaya daga ciki da ya zo gurina, wataƙila sai daga ƙarshe lokacin za a ba da sunan gwamna na ga wasu daga cikinsu sun zo. Irin wannan abubuwa gaba ba kyau. In kana harkar jama'a ka buɗe zuciyarka, ka yi abubuwa na alheri. Yanda yake wata rana sai labari, tarihinka ya zama mai kyau, 'ya'yanka da jikokinka su yi farin ciki, jiharka da ƙasarka ta murna cewar wani ya zo ya ba da gudunmawa. Kuma duk harkar siyasa ga mutumin kirki shine ka dubu al'umma waɗanda suke ka taimakawa. Ga su nan babu iyaka. Mata ne da aka yi empowering aka ba su jari, mata ne da aka yi wa auren zawarawa, mata ne da aka ba kiwon kaji, mata ne da aka ba sana'o'i babu iyaka, ga su nan gabar da yamma, kudu da arewa. Saboda haka duk irin wannan abubuwa ba magana muke ma na manya-manyan firamare an ci da yara, an ba su uniform, an yi kaza, an yi kaza. Ba yaudara, komai a tsaye al'umma su amfana. Yanzu aka ga mutum ya zo, wani ma da furfurarsa ya ce tun lokacin a firamare ka ba mu abinci 1999, yau shekara nawa. Wannan shi kake so ka ji ɗan adam, ka hankalinka ya kwanta, mutumin kirki. Amma waɗansu burinsu shine mutane su wahala. Wannan kuma ita ce ba mu yarda da ita ba. Kuma wannan tsari namu na gwagwarmaya ba abin da ba za ka ji an faɗa. Saboda yadda muke yaƙi domin mutanen da ba su da murya shine babban abu fa. Wannan gwagwarmayar, wannan yaƙin a hankali, a hankali, a hankali. Kamar yadda yara matasa da suke tasowa suke cewa ko babu ni, ko na bari su ba su bari ba. Su a cikinsu ma aka haife su. Mu cikin ta ma da mun san sanda ma aka yi Kwankwasiyya, su ba su sani ba ma sun shigo ta aka haife su. Sun amfana, saboda haka abin da suka amfana ba za su yarda ya rushe ba. To ni ma ni na sa kaina daga ƙauyenmu na fito da wannan tsari da al'umma waɗanda muke da ra'ayi iri ɗaya. Muna tafiya, wasu suna shigowa. Ba mamaki wasu rinka fita, ba haka muke so. Amma daɗin Kwankwasiyya, ƙofa ɗaya idan ta kulle, sai ka samu ɗarurruka sun buɗe. Yanzu wannan abubuwan da suka faru, Allah kaɗai ya san mutanen da suka shigo Kwankwasiyya akan wannan rigingimu kawai da zalunci. Saboda duk wani abin da ya taso, in ka kula, za ka ga da daɗi da mara daɗi duka riba muke ci. Da daɗi da mara daɗi duka riba muke ci. Shi yasa kullum tafiyar take tafiya, kullum kwanan duniya daɗa daraja take, daɗa ƙarfi take.
Wannan muna gode wa Allah. A nan nake son ɗan ɗauki wannan dama in yi wa iyaye, 'yan uwa, abokan arzika da 'yan Kwankwasiya gaisuwa ta matasan nan namu guda uku da suka rasu, da Faisal da Abba da Hassan. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara.
Your Excellency, ba dai mai da kai bayanai ba, amma cikin 'yan kalmomi, wannan magana akwai ta ne ko babu?
Maganar me?
Maganar cewa wannan gani da kake yi da jagororin jam'iyya mai mulki a Najeriya.
Ai abu ma a fili nake yi. Ai munafunci babu shi. Babu wani tsari wanda za ka bi wani gudu-gudu. Ni ma na ji wannan magana, ana ma mun ta yin ta. Ku ce wasu suna son in koma APC, wasu na, ai ni daɗi nake ji.
Yanzu manya ne suke faɗa da bakinsu ne.
Amma ina son gaya maka. Ina gaya maka, wannan ni alheri ne a gona. In APC suna nema na, da ba aljihunsu nake ba, ni ɗan APC ne. Mu muka kafa, mu muka tsaya, mu muka yaƙi, muka wannan mutane suka ci zaɓe.
Kuma kamar ana maganin wancan raɗe-raɗi da aka yi, anya kuwa shekaran jiya nan ba advance team ka tura ba?
Zuwa ina?
Zuwa jam'iyyar.
Advance team. Shi ne nake gaya maka, mu tsarinmu a fili yake, ba wai wani turawa ko wani abu ba. Amma abin da na sani ne, ƙarya fure take ba ta ƴaƴa. Tsarin namu da ka gani na gaskiya da yake tangaran kowa yana kallo, in Allah ya yarda, wa'anda suke wato suka yi nazarin abubuwan da suka yi, da wanda suka yi mana, da wanda muka yi musu na alheri, ba mamaki wata rana kaga wasu da yawa sun tafi. Domin ba wanda aka yi wa sharri, ba ɗaya tak, tun daga turu har ƙasa, duk alheri aka yi musu.
Wataƙila dai wata rana nan gaba a waye gari a sake ganin ku duk a inuwa guda.
Ba mamaki, harka ce ta siyasa. Amma dai babban magana ita ce, ni hankalina a kwance yake, zuciyata kullum cikin godiya Allah nake. Babu wanda aka yi wani abu, da an musu wani laifuffuka, ai da sun faɗa. Kuma yanzu ma ai kaga suna faɗan abin da mutane suke musu dariya. Mutane suna sa musu suna na butulci. Kaga mutum zai wuce ana butulu. Me amfanin wannan da girmanka da darajarka da surukanka da mutane, ka girma, ka kai waɗansu shekaru, ka kai wani matsayi, amma yara ƙanana suna cewa da kai butulu. A wani abin takaici ne.
To mu koma kan batun shi wannan zaɓe da ke tafe a ƙarshen makon nan. Ana ganin cewa fa jikin 'ya'yan jam'iyyar PDP ya yi laushi a jihar Kano. Kana da ƙwarin gwiwa cewa magoya baya ku za su fita wannan zaɓe?
Mu da muke wannan gwagwarmaya ta ƙwato 'yancin al'umma, ba mu taɓa gazawa ba. Mun yi abubuwa a yanayi mafi wahala, ko mun fito mun yi nasara. Sai da muka yi shekara 8 ba mu da gwamnatin. Wannan gwamnatin da take kai, tun da aka zo aka ce shi ne ɗan takara, ya kama faɗa. Ya zo ci zaɓe na faɗa. Sharri iri-iri, aika-aika, wane ne? Har yanzu ya ƙi fito ya faɗa aika-aika. Duk wannan abubuwa da aka yi ta yi, an kawo matsayin da duka sun riga sun zama alheri. A nan nake son tsaya.
To, Your Excellency, amma dai akwai wasu mahimman batutuwa dangane da shi wannan zaɓuka na ƙananan hukumomi. Akwai ƙananan hukumomin da ake ganin jam'iyyar PDP tana da 'yan takarar da za su yi takara. To, amma kuma ana cewa wai akwai ɗan wani maganganu a ƙasa tsakanin jam'iyyar da jam'iyya mai mulki. Wannan maganganu suna ta yawo a jihar Kano. Kai ne jagora a wannan tafiya.
Ni dai na san muna da 'yan takararmu, ina jin su bakwai. Ko da ma can mu muka ci zaɓe a waɗannan gurare. Kuma in Allah dan zaɓe ya zo, mu za mu ci. Idan da wanda wani ke son ya tayawa, dama duk 'yan Kwankwasiya ne, duk wanda yake cikin wannan, in ba wanda suka yaran da suka ɗauko daga bayan nan suka sassa su ba.
Ba mu da matsala, wanda zai taimaki wani zai taimake shi. Mu dai muna da 'yan takara kuma tsarin musamman ne. Ina so ɗauki wannan dama in jajanta mana akan ɓata da Abubakar Idris Dadiyata ya yi, wanda muke fatan, muke addu'a Allah ya bayyanar da shi a cikin lokaci mafi ƙanƙanta. Kuma muna kira ga jami'an tsaro, musamman SSS, da lallai su tsaya su bincika su fito da wannan bawan Allah wanda yake mutum ne mai daraja, wanda yake lecturer ne, malamin jami'a a wannan ƙasa kuma Federal University. Muna fatan wanda abin ya shafa za su tsaya su tabbatar da cewar an bayyana shi a ɗan lokaci mafi ƙanƙanta. Kuma muna nan muna ci gaba da tausayawa da jajintawa iyalinsa da iyayensa da abokansa da dukkanin mutanen da suka shafe shi.
An yi wata ganawa tsakanin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu. Shugaba Buhari ya jaddada Farfesa Mahmud Yakubu cewa ya zama fa wajibi hukumar zaɓe ta yi adalci a wannan zaɓukan cike gurbi da za a yi ƙarshen mako. Ko Your Excellency, ya kaji da wannan batu na shugaban ƙasa? Ya ƙara ma ƙwarin gwiwa?
Ina kallon ƙwace min kujerar ƙwace wani ƙauren gwiwa ne. Abin da ya kamata a kama ɓarayi ga su suna kallo. Kai sai magana kake 23 ko wani lokaci. Me ya kawo magana 2023? Me ya kawo magana wannan kujeru? Ga abu ƙiri-ƙiri, mutane da suka yi laifuffuka iri-iri da abubuwa iri-iri da suka faru, zalunci ta gabar da yamma, kudu da arewa kamar ruwan sama. Ai wannan na son ka ajiye wannan zance, ni zancen wannan zaɓe. Suna kira ga dukkanin magoya baya, masoya, 'yan kishin ƙasa su fito a wannan mazaɓu, ba kawai su yi zaɓe ba, su tsaya su kare. Saboda wannan mutanen ba abin da ya rage musu sai zalunci. Sun san mutane ba sa son su. Dangin wannan babu wani dangi wanda yake mai kyau wanda zaka ce a'a ga wani tsari ya fito. Ko muna fatan a wannan lokaci ma kafin 2023, saboda mu siyasa muke, dole sai an yi tsari mai kyau a 2023. Ba Kano ba, ko ina da ina.
Ranka ya daɗe, akwai waɗansu maganganu da suke yawo cewa babban jam'iyya ta wanda wacce take da gwamnati a halin yanzu ta hana ka jihar Kano ne saboda tana jin tsoro idan ka samu jihar Kano za ka yi ƙarfin da 2023 Kwankwasiyya za ta mamaye Najeriya, kuma zai kasance cewa ka samu nasara a dukkanin zaɓuɓɓukan da za a yi. Me za ka iya cewa game da wannan raɗe-raɗi?
To, ni ma na ji, kuma na zaton tunaninsu kenan. Tunda da yawa wanda suke neman shugaban ƙasa su suke ta wannan aiki. Kama su ba su san Kano ba ne ai. Ai yanzu wannan gwagwarmayar da ake da wannan zaluncin da ake mana, ai shi ne ƙarfi da darajar Kwankwasiyya. Ai shi mutumin Kano ɗan NEPU ne, ɗan PRP ne. Duk yanda ya ga zalunci shi baya so. Da yawa daga cikin magoya bayan suna da alaƙa da tausaya mana da ake. An yi alheri, an yi alheri, mutane sun fito sun yi zaɓe an ƙwace. Mutane da kansu ba sai ka gaya musu ba ma. In Allah ya kai mutum zaɓuɓɓuka da wannan ɗin da za a yi, da musamman 2023, za a ga yadda za a yi zaɓe. Matsala ita ce kawai mutanen nan za su je su bar legacy mara kyau. Na ba ku tarihin 99, na ba ku labarin 2003. 2003 ɗin nan da yawansu sun zo sun shiga zaɓe, ko agent ba su da shi. Sai a rubuta sai ka ji sun cinye zaɓe. Mu da muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza ɗin ba mu ci ba. Kuma a rubuta a ba su. Kana ganin abin da ake yi ba a lokacin su. Wannan za a bar tarihi mara kyau. Zaɓe lafiyayye. Ko 2015 da aka ci zaɓe, mai zaɓen na cewa yi buga waya, ima ya ce congratulations. Duk mun ji. Amma yanzu ba haka ake, yanzu allocation ne. A wannan, a ga jihar nan lafiyayya ce, ai wannan bai kamata a ba musu ba. A waccan jiha ba su wancan, su tafi ba komai, ai wannan. Haba. Ai an shiga haɗari.
Your Excellency, ko kana da ta cewa game da kamun ludayin Shugaba Muhammadu Buhari a wannan zango na biyu?
Ni ba ni da wani magana.
Saboda me?
Ko ba ni da wata magana, ina cikin yanzu muna zaman makoki.
Kamar ya zama makoki ke?
Zaluncin da aka yi mana. Muna zaman makoki. Kuma duk jihar Kano ne, ba ni kaɗai ba ne ai. Sanda aka faɗa kotu aka yi, mutane a nan garin kowa ta tafiya ya je ɗaki. Ya bi umarnin mu su yi haƙuri da muka bayar. Amma haƙuri yana da geji. A yi haƙuri an zalunce ka, a yi haƙuri an zalunce ka, a yi haƙuri an zalunce ka. Wata ran ko mai haƙurin ya ce ka yi haƙuri, ba za ka yi haƙuri ba. Kuma wannan haƙurin ya nema yake zama ma matsala. Yanzu sun ɗauki Kano duk tumaki ne mu. A yi zalunci kawai shi kenan, a je a yi farfesu, a yanka, a yi abin da aka dama.
Amma irin waɗannan maganganu duk da ake ta yi tsakaninku da su, ana maganar cewa duk fa al'amarin haka yake, ɗan juma ne da ɗan jummai, kowace jam'iyyar ma ta samu haka za ta yi, tunda batu ake na kasuwar
Ba taɓa yin irin wannan ba, taɓa yin irin wannan ba. Na baka labarin 99 da na shiga zaɓe. Rabiu Kwankwaso ma ban san shi ma a lokacin nan. Na ci zaɓen firamare, zaɓen sakandare kamar wasa aka bani. 2003 muna gwamnati nan muka faɗi zaɓe, muka bayar ko akuya ba a kashe ba. 2007 haka aka yi, 2011 muka zo ni bana gwamnati, aka zo aka yi. 2015 abin da muka ci ƙuri'u gabaki ɗaya na aka haɗawa, aka zagawa, aka daka.
Ba ka ganin wannan kawai tura ce ta kai bango ta yadda babu yadda za a yi a
Tura ba ta kai bango ba, za ta kai bango nan gaba, za ta zo bango.
So, Your Excellency, game da wannan sha'ani na zaɓe, saboda ba mu da lokaci, ka san akwai ƙa'ida cewa daga 12 saura minti 10 za a katse duk wani maganganu da suka shafi al'amuran siyasa a nan Kano saboda zaɓukan da ke tafi. Amma kamar ɗazu ka ɗauko wani saƙo da kake so ka ida magoya bayan ku game da wannan zaɓe, sai muka katse ka.
To, kamar yadda aka saba, mutane wanda abin ya shafa su fita da asusuba su je su kafa layi, su je su tsaya, su tabbatar da cewar sun yi zaɓi mutumin da suke so, su zaɓi abin da yake a nan alheri. Na tabbata wanda ya zaɓi laima ya zaɓi alheri, saboda wannan mutanen da mu aka kafa wannan tsintsiyar, amma sun tarwatsa ta, sun zamar da ita duk wani wanda yake jihar nan in kai masa maganar tsintsiya, in dai ba shi ma ba irinsu ba ne, to in ya gaya ma magana gobe ba za ka sake mai magana ta. An canja ra'ayin, wato linzamin siyasa gabaki ɗaya ta zama siyasa ta 'yan daba, ta mutane marasa mutunci. To duk da haka mutane su fito su tsaya, matasanmu su fito, musamman a matasa, su tabbatar da cewar an sa ƙuri'a, sun kare ƙuri'a, sun raka ƙuri'a, an tabbatar an rubuta, kuma an tabbatar da wannan ya ci zaɓe. Kuma muna sa ran Allah ya yarda a cikin wannan zaɓuɓɓuka gabaki ɗaya PDP za ta cinye a jihar Kano. Kuma ina jawo hankalin matasanmu, musamman na son jaddadawa social media, na umarci dukkanin wanda abin ya shafa da su tabbatar da cewa sun fita a kan lokaci, sun faɗi, an tabbatar da cewar an je a kan lokaci, an yi zaɓe, an tabbatar da an ƙirga, kuma jam'iyyarmu ta PDP, domin ita jama'a suke yayi a jihar Kano. Saboda haka, kamar da kuka sani, akwai ƙananan hukumomi guda tara, da Tudun Wada, da Doguwa, da Kiru, da Bebeji, da Kumbotso, da Rogo, da Minjibir, da Bunkure, da Madobi. Wannan su ne local government guda tara, kujeru guda bakwai wanda za a sake zaɓe. Mutanen wanda suke wannan ƙananan hukumomi ya kamata su fito, ya kamata su tsaya, ya kamata su yi duk abin da ya kamata domin tabbatar da cewar an yi zaɓe a cikin nasara. Sai ba Aisha, ko za ki ce wani abu?
Your Excellency, sir, what am I supposed to say?
Ki ce kawai dai ga ki gaisa, to ku gaisa da mutane mana.
Okay, to, assalamu alaikum. Dama jiya raina ne ɓaci na tafi inda na tafi a jiya, kuma.
Kuma yau an zo an nuna mun kuskure, babban kuskure ne yin haka. In ranka ya ɓaci ba fushi kake ka tafi ba, sai ka zo wajen gidan ubanka sai ka kawo complaint, kuma gaskiya ne. To gaskiya ni ma zuciya ne ya ɗauke ni, kuma na gane, kuma I'm so sorry, kuma insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Yanzu na dawo gidanmu na gaskiya.
Kamar da menene ya ɗauke ki ka tafi?
Ta gama nata.
To.
Abin da yake na, wato ina son yaba mata ne. Akwai ɗaya daga cikin matasanmu, shi ma na gan shi ya je ya kai cafa shagirgir ba ko? Shagirgir. Wai ya ce wanda ya zaci shi biri ne, shi kuma su ne ayaba. Ya je ya daki kan gara ko? To dole matasanmu, inda wata hanya za ku daki kan gara, dole ku yi shi, amma kun tashi ku yi cikin nutsuwa. Waɗansu daga cikin mutanenmu wanda jiya suka je suka daki kan gara, ina yi musu murna, kuma ba duk sai sun fito ba a halin yanzu. Amma dai ko ba komai mun nuna musu cewar taron jiya mata biyu ne aiko. To ga ta wannan ta zo, kuma ita Binta Speaking za mu yi mata adalci, dama ma'aikaciya ce ta shi SSG ko, saboda haka babu wani damuwa. Kuma duk wanda zai tafi dama ba zai rasa wanda za a ce ya bi shi ba. Ba wani mutum da yake shi kadai, da matansa da 'ya'yansa da sauransu, duk da cewa a cikin 'ya'ya da matan ma akwai 'yan Kwankwasiya ko gidan waye. Babu wani gidan kirki a jihar Kano da ba ɗan Kwankwasiya. Duk wani gida da ka je baka samu ɗan Kwankwasiya ba, to ko kai musu Allah ya isa ko kai musu tsinuwa, domin dole ne sai ka samu wani mutum wanda yake da ra'ayi na kawo canji. Wannan canji, wannan gwagwarmaya, za mu ta samun matsaloli iri-iri. Matsaloli babu za su lissafu ba, cikas ba za su samu lasu. Yanzu an kai duk wani guri da aka je aka ce Kwankwasiya, da yawa mutane sai gaban su ya faɗi, ko a ce Kwankwaso. Duka irin wannan abubuwa ne sai mu gode wa Allah. Kuma duk wani matsaloli da wasu suka iya haifarwa ko suka iya tasowa da kansu matsalolin, cikin yarda Allah za mu ci gaba da gwagwarmaya, domin idan muka yi ƙasa a gwiwa, kamar su wannan mutanen sun samu nasara kenan.
Amma akwai abin da ake magana, menene gaskiyar lamarin ne? An ce da ka ji wannan magana ta daki zuciyarka, sai da ka ɗan shiga ɗimuwa kaɗan.
To, ba mamaki a matsayin ɗan adam. Abin da na sani dai shine na yi amsa wannan tambaya na cewar duk in jariri ne ke Kwankwasiya ya bari, ba zan ji daɗi ba, saboda ni na san yana da muhimmanci, kuma saboda wannan jariri shi kansa. Domin me amfanin ka shiga inda ba daraja? Me amfanin ka shiga guraren da ike yanzu kamar irin ta da yawa daga cikin waɗanda muka gani a waɗannan guri, tunda na san wasu kaɗan daga cikinsu, akwai kaɗan wanda na sani. Ai tausaya musu nake. Duk abin za ka samu riba ta yau, duk da waɗansu na nan sun damu da me za su ci yau, me za su samu yau, tunda an talauta mutane. Wani zai je wani 2,000 ma za a bashi 5,000, shi kenan ya je a auri garin kwaki ko ya je yi wani abu ya tafi da shi gida. Amma maganar shine gobe fa, jibi fa, citta fa, kai fa, ƴaƴanka fa, matanka fa, da sauran al'umma da suke.
To ba mu da lokaci, Your Excellency, ina ganin ka bara nan za mu katse wannan hira ko?
A nan za mu ɗan tsahirta. Sai dai mu ce kuma a madadin dukkanin mukarraban Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, musamman ma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP da Abba Kabir Yusuf, sai
Ka ce wannan aka ƙwace wa zaɓe.
Sai kuma Dr. Adamu Yunusa Ɗangwani, sai kuma Comrade Aminu Abdulsalam wanda shi ne tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna, sai kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar birni da kewaye Alhaji Ahmad Gwangwazo, da kuma sarkin yaƙi Sunusi Sirajo Kwankwaso, da ma dukkanin mutanen Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Da mutanen da suke waje wanda sun shigo nan ba.
Yau Bala Kabara tare da Abubakar Isa Ɗandago
Mutanen suke waje.
Muke cewa a huta lafiya, da ma dukkanin mutanen da suke bin mu a daidai wannan lokaci, musamman waɗanda suke fadar Injiniya Dr.
Na waje cikin nan.
Rabiu Musa Kwankwaso. Ma saurare.
To mun gode ƙwarai.
Allah ya fi.